ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا الفائزين فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, masallacin da ake wa lakabi da masallacin Umar ɗan Khattab, a nan headquarter ta ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, wacce take nan Utako Bega Junction, birnin tarayya Abuja. Ba da komai ba sai saboda gabatar da wa'azi ta addinin Musulunci. Lacca ta musamman da aka shirya domin ilmantarwa da ƙara wayar da kan 'yan uwa musulmi, wanda dama wannan shi ne babban aikin wannan ƙungiya. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Laccar mu ta yau tana da take. Taken laccar mu na yau shine zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Shugaba Balala ya ce ba ma ɗan sarki ba, ya fi zama sarkin gaba ɗaya. Domin sai ana zaune lafiya sarki yake iya sarauta. Idan gari ya yamutse, sarki zai iya sarauta? Ba zai iya ba. Allah ka zama da Najeriya lafiya. Allah ka zama da ƙasar mu lafiya. Ƙasashe maƙwabtanmu Allah ka zama da su lafiya. Da mu da su Allah ka sa mu zauna lafiya. Lafiya.
Amin.
Lafiya. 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 Me yasa malaman musulunci, musamman malaman sunna, kuka ga sun fi kowa damuwa da zaman lafiyar wannan ƙasa? Duk wani abu da ya taso, za ka ga su ne suke zaƙewa wajen ganin yaya za a yi fitina ta kwanta a zauna lafiya. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka shirya zanga-zanga ta End Bad EndSARS tukuna tun kafin wannan, malaman sunna su suka fito suka yaƙe ta ba ji ba gani, ta hanyar wa'azi, ta hanyar karantarwa, ta hanyar addu'a. Allah kuma ya karɓi addu'a. Duk da an yi, amma Allah ya kawo abin da sauƙi. Lokacin da aka zo zanga-zanga ta End Bad Governance, matasa da yawa a Najeriya ba su fahimce mu ba, da muka ce a yi haƙuri a zauna lafiya. Malaman sunna sun tashi suka yi magana cewa babu alheri a cikin fitina. Duk abin da zaman lafiya bai ba da shi ba, fitina ba ta iya ba da shi. Allah mun gode maka. Wayannan matasa Allah ka musu albarka. Mafi yawan wayannan matasa sun saurari malaman sunna. Kaɗan daga ciki da ba saurari malaman sunnan ba suka fito. Abin alheri ya zama ma ƙasa ko musiba ya zama ma ƙasa? Abin da aka yi zanga-zanga saboda shi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ba ta biya kuɗin sabulu ba. Amma ban da Allah, wa ya san asarar rai nawa aka yi, asarar dukiya da aka yi? Banda Allah babu wanda ya san iyaka. Kenan da malaman sunna suke magana a zauna lafiya, kada a samu fitina, ba wai bambaɗanci ne suke yi ko fadanci wa gwamnati ba, ko gwamnati ta sa su. Wallahi akan zaman lafiyar ƙasa ta, ba ran da zan zauna ina jira sai gwamnati ta ce ɗauki mataki domin ƙasar ka ta zauna lafiya. Ai ni ne zaune a cikin ƙasar, dawa iyalai suna zaune a cikin ƙasar, ƴan uwa da dangi suna da zaune a cikin ƙasar. Idan masifa ta gito, wa da wa aka san za ta taɓa, wa da wa aka san za ta tsallake? Allah ka dai sani. Wannan yasa lokacin da ECOWAS Suka shirya za su kai wa Nijar yaƙi, kuma aka yi sa'a daidai lokacin shugaban ƙasar Najeriya shi ne shugaban ECOWAS. Wuta ta kama, maluma suka tashi suka ce a'a, bai kamata ba. Ban san wasu malamai a ƙasar nan ba da masallatai da na Izala da na ɗariƙa, ɗariƙar da Tijjaniya da Ƙadiriya da kowace, babu waɗanda ba su iya bakin ƙoƙarin su ba suka ba da gudunmawa don a samu zaman lafiya. Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Yanzu ma da ta sake tasowa, malamai dai har yanzu suka ce zaman lafiyar nan dai shi ke da muhimmanci kuma shi ne nasara. Duk gudunmawar da za mu bayar a zauna lafiya, ta tabbatar mun bayar an zauna lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Ya Allah, duk wanda yake so sai ya tada hankalin Najeriya, Allah ka tada hankalinsa shi kaɗai. Mu ka ba mu mu zauna lafiya. Wato dalilin da yasa ga malamai suka matsa a zauna lafiya, fitina da faɗa da yaƙi babu alheri a ciki. Alƙur'ani mai girma cewa innal muluka idza dakalu qaryatan.
إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Allah ce innal muluka, lalle masu mulki, idza dakalu qaryatan, in suka shiga gari da yaƙi, Allah ce afsaduha, lalata garin suke. Ba abin da ke lalata ƙasa ya lalata gari kamar yaƙi. Ko ga da Abuja da take ba ku sha'awa, ga gine-gine, ga tituna, an shushuka fulawa da bishiyoyi, wani layi in ka bi kamar aljanna kake, ana shaƙar iska mai kyau, motoci suna go slow, ana traffic, wuta wutar motoci suna walƙiya, suna sheƙi a kan tituna. Wallahi in yaƙi ya shigo, aka yi kwana 30 ana yaƙi a nan Abuja, idan aka gama yaƙi, in ka shigo Abuja sai ka ɗauka makabarta ka shiga. Je ka Khartoum a Sudan, wannan babban birni mai ban sha'awa da ke cike da arziki da manyan manyan kantuna da shaguna da ƙofa, ga manyan jami'o'i da ɗalibai da duniya ake zuwa a karatu a wurin. Yau ka shiga cikin Khartoum ka ga abin ban tausayi, sai ka bi layi daga farkon sa har ƙarshen sa baka ga ɗan adam ba. Za ka ga mota an yi fakin ɗinta, ciyawa ta fito ƙarƙashin ta. Ina mai mota yake? Motar bata san inda yake ba, shi ma bai san inda motar take ba. Manya-manyan restaurant nan da ka sani babu su. Manya-manyan universities nan da ka sani, yanzu jami'a guda za ka shiga, in aka ce ka samo kujera a jami'ar, an ɗora maka aiki. Abin da za a kwashe an kwashe, wanda za a ƙone an ƙone, ta zama kango gaba ɗaya. Yau a ce a daina yaƙin, a ce a sake gina Khartoum, ba za a iya gina ta daga nan zuwa shekara 20, ba za a iya gina ta. Suwa suka yi asara? Allah kaɗai san matan da ba san inda mazajen su yake ba. Allah kaɗai san jariran da ba san inda wasu take ba. Allah kaɗai san mata nawa aka yi wa fyaɗe, Allah kaɗai san adadin su. Allah kaɗai san waɗanda aka yi kisan gilla a gaban iyalansu. Allah kaɗai san matasan da aka kashe. Allah kaɗai san dukiyar da aka lalata aka ƙona. Ɗalibai da ke karatu a can yanzu ba maganar ƙarasa karatu ake ba, ya za mu yi su dawo gida Najeriya ma ya zama bala'i. Sai da gwamnatin Najeriya ta yi tsayuwa tsayuwa ita mai daka kamin a samu damar iya kwashe ɗaliban mu a dawo mana da su. Suna nan wani sai dai shekara 2 a zaune a gida, wani shekara 1 ana fama. Mu kan muna ɗaliban da mun san wahalar da muka sha kamin mu iya fixing ɗinsu a wasu universities da muke da su a nan Najeriya sun gaba da karatu. Da tun sun graduate. Mun san waɗanda sun gama abin da ya saura a ba su result su zo nan Najeriya su nemi aiki da za su ci abinci, ta rutsa da su, ba a san da za a karɓi result ɗin ba.
Suna nan suna ta wata garari a cikin gari. Da Allah, wane ne zai yi burin wannan ya shigo cikin ƙasarsa? Wa zai sha'awar wannan? Shi ne inda muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Duk malamin da ya san hatsarin yaƙi da musibar da ke cikin yaƙi da tashin hankali, ba zai yi fatan yaƙi da tashin hankali. Ku tambayi garuruwan jihar Borno inda yaƙin Boko Haram ya rutsa da su, ku ji irin musifar da aka shiga. Ku ji wasu sarakuna ta kaka aka yi tsallakawa da su ta katanga a samu a ceci rayuwarsu. Wani ma sai an sa masa hijabi kafin ya iya fita da shi. Ku binciki garuruwan da sai ya kai matsayin da mata ke ne sallar jana'iza. Wace irin masifa ce wannan? Mutane da suka mutu a daji saboda yunwa, sun shiga daji da gudu saboda tsoro, sun yi tafiya mai nisa, ba su san hanyar da za su yi su dawo gida ba. Allah kaɗai san iyakarsu. Yaƙi lalata ƙasa yake yi, ruguza ƙasa yake yi, ya ruguza masallatai, ya ruguza coci-coci, ya ruguza wuraren neman abinci, ya ruguza gine-gine na gwamnati, ya ruguza kasuwanni, ya wargaza, ya tarwatsa, ya hargitsa al'umma gaba ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa ya ce, kada ku yi burin Allah ya kawo wani, kada ku yi burin haka. Shi yaƙi yana zuwa maka ne idan ba yadda ka iya, ba yadda ka iya, ba gudunmuwar da ka bayar domin ya zo, Allah ya kawo shi ya rufa da kai. To a nan da manzo Allah ya ce ka yi haƙuri, ki cije, forward ever, backward never. Dalili na gaba, shi yaƙi shi yake haifar da abubuwa biyu a cikin al'umma. Su kuma wani abubuwa guda biyu ba musiba kamar a same su cikin al'umma. Wasu abubuwa ne da rashin zaman lafiya ke haifarwa? Shi yake haifar da yunwa. Duk inda yaƙi ya shiga da rashin zaman lafiya, sai an samu yunwa a wuri. Shi yasa za ka ji duk wuraren da yaƙi ya shiga, me ake fara cewa? Kai musu tallafi, a fara kai tallafin abinci. Da yaƙi ya shigo, to ita yunwa ko sallama ba za ta yi ba, ba ta buƙatar ka ce mata wa alaikum salam, da tsiya tsiya za ta shigo. Abu na biyu da rashin zaman lafiya ke haifarwa shine tsoro da rashin tabbas na rayuwa. Kana zaune yanzu baka da tabbas daga nan zuwa awa 1 ne zai iya faruwa da kai. Kana zaune yanzu baka da tabbas daga nan zuwa minti 30 ne zai iya faruwa da iyalanka. Musiba ta ƙare a samu yunwa da tsoro na rashin tabbas a cikin al'umma. Ba mai kawo su sai rashin zaman lafiya. Me ke kawo rashin zaman lafiya? Ina magana da ɗan uwa immigration ne, suna Lebanon, wannan hare-hare da ake ta kaiwa. Ya ce wallahi malam, muna sallah mun shimfiɗa kafet, da aka jefa wani irin bom ya faɗa a wani gini, mun ɗauka ginin da muke ciki da bom ya faɗa. Ashe tsakanin ginin da muke ciki ma da ginin da bom ya faɗa akwai tazara. Ya ce amma ginin da muke ciki wani da ta fara bene ne. Ya ce sai dai muka ji benen yana girgiza, wutan lantarki ta ɗauke, wani irin tukukin hayaƙi da ƙura ya turnuƙe, sai kana da ba ka gane wanda ke kusa da kai. Ba mu bom ya faɗawa ba, bom ya faɗa wani gini ne daban. Ya ce wallahi mun ɗauka gidan da bom ya faɗawa. Ya ce za ka mamaki yadda muka fito muka gangaro bene da gudu, sai da muka fito da muka samu ba gidan mu ne aka jefa ba. Ya ce malam, mun ga bala'i da idanu mu, ku roƙi Allah kar Allah kawo yaƙi Najeriya. Ya je wata ƙasa ce yaƙin faɗan ya rutsa da su. Za mu fata Allah ka mana wannan a Najeriya? Allah kada ka kawo mana wannan a Najeriya. Wannan tsoro da rashin tabbas Ya ce wallahi ba ka gane kana jin yunwa ko ka ci abinci, ba ka iya ganewa. In an saba maka abin da zaka ce, sai an tunatar da kai sa wannan a bakin ka, tun da ka riga ka sa komai a bakin ka, ba ka ma iya tunawa. Waɗannan su ne manya-manyan musibu da ke samun al'umma. Shi yasa Alƙur'ani mai girma idan ya zo yin maganar ƙargarin da Allah ya wa ramuwar gayya, irin wannan bala'in Allah yake jefa musu. Allah ya ce wa daraballahu masalan qaryatan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Wani wuri ya ce falyabudu.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Allah ya ce wa daraballahu masalan qaryatan. Allah ya buga misalin wata alƙarya. Bari ku ji alƙarya. Allah ya ce kanat aminatan. Da sanda alƙaryar ke yi wa Allah biyayya, tana gode wa Allah bisa ni'imar da ya mata. Kanat aminatan, ta zama alƙarya ce wacce take da zaman lafiya. Mutma'innatan, tana cikin kwanciyar hankali. Ba ka tsoron tafiya da rana, ba ka tsoron tafiya da daddare, ba sai ka kulle gida ka sa kwaɗo ba, ba ka da buƙatar komai. Garin a natsaye ake, hankalin kowa a kwance ke a ƙasar, inji Allah. Kanat aminatan mutma'innatan. Irin wani alƙarya yanzu sai dai mun je yawo wani gari, mu je mu gano irin ta mu dawo. Kanat aminatan mutma'innatan. Ga shugaba, za mu je ƙasar Ghana mu yi wa'azi da daddare a Kumasi, ga Alarama, mu tashi ƙarfe 1 na dare. Ƙarfe 1 na daren nan ana tashi daga wa'azi, a lokacin za mu shiga motoci mu kama hanya zuwa Accra. Muna shigowa Accra ana kiran sallar asuba, sai a sallar asuba, sai a kwanta a huta, daga nan a ci gaba da program. Ba ka tsoron kowa sai Allah, sai dai mota ka ta faci. Za mu yi wa'azi a Kumasi, mu tashi da daddare a kama hanya zuwa Koforidua. Muna shiga ana kiran sallar asuba. Ba ka tsoron kowa sai Allah. Za ka ga mutum ya zo zai wuce ya samu abin da traffic, wutar kan hanya ta kunna masa ja, ta dakatar da shi, shi kadai, ba kowa, ba mota gaba, ba mota baya, amma ya taka birki ya jira, ba zai wuce ba sai ta gama da tsakar dare, shi kadai, sai ba ɗan sanda, ba jami'in tsaro, sai ta nuna masa kore ya kama hanya ya wuce. Sai ka shekara guda baka ji an kira sunan ɓarawo ba, kalmar ɓarawo sai ka shekara a Ghana baka ji kalmar an kira sunan ta ba. Natsuwa da mai da kwanciyar hankali. Najeriya ma da haka muke. Yanzu in ka isa kai ƙwaya ka sha, mai wa'azi a Sokoto da daddare ka ce kai ka kama hanya za ka tafi Gusau. Idan ba a samu su sun tare ka sun dan gusa da kai sun shiga daji. Za ka samu Gusau ka gusa da kai. Alhamdulillah, wasu wuraren an fara samun su. Allah muna gode ma. Da wannan hanya daga Abuja zuwa Kaduna, ai lahira salamu alaikum. Haka ne? Yanzu ba har da daddare ana bi, har da daddare ana bi. Da jirgin ƙasa ne za ka shiga daga nan zuwa Kaduna, kai ma ka san sai ka shiga da alwalarka, dan baka san yadda za ka kwashe ba. Yanzu ba Allah ya kawo sauƙi. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara kawo mana sauƙi a cikin Najeriya. Allah ka ƙara kawo mana sauƙi a wannan ƙasa. Duk inda wannan fitina bata je ba, Allah kar ka bata ta ci. Duk inda ta je kuma, Allah ka kawo musu sauƙi, ka kawo musu agaji. Allah ka taimaki sojojin Najeriya kan wayannan 'yan ta'adda. Allah ka taimaki jami'an tsaron Najeriya kan wayannan 'yan ta'adda.
Amin.
Allah ka ƙarfafa gwiwar jami'an tsaron Najeriya, ka ƙarfafa zuciyarsu yadda za su ƙara tunkarar wannan musiba. Allah ka yi mana maganin ta. Kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Daga an samu zaman lafiya a guri, abin da zai biyo baya shine arziki. Me zai biyo baya? Arziki. Kenan wani ranar da an samu rashin zaman lafiya, me zai biyo baya? Talauci zai biyo baya. Wasu yara waɗanda suke zanga-zanga da aka yi na a Kano, wanda ya ce malam sai ce ko ba da Allah ya kamata mu haƙura da zanga-zangar ne. Lace zai faru sai yawan bala'i da sha ban taɓa shan bala'in yiwa kamar ranar. Yana zuwa ran ya caɓa sai ɗan samu abin da zai ci, ya faɗa zanga-zanga. Kwana biyu ba aiki, kuma shi yana da imani ba zai sata ba, amma ya ji jiki. Muka ce to Allah ya kare gaba. Ya fi rizquha ragada min kulli makan. Amma wani alƙarya da ta yi, fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce wa ni'imomin Allah. Yanzu Allah ya fusata, bari ku ji abin da Allah ya masa. Sai Allah ya ce fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawf. Sai Allah ya ɗanɗana mata tufafin tsoro da tufafin yunwa. Me yasa aka ce an ɗanɗana mata tufafin tsoro da tufafin yunwa? Yanzu idan ka hangi mutum daga nesa, me za ka fara ganewa a jikin shi? Kalan tufafinsa ko? In farar riga ya sa, in ya hange shi daga nesa kafin ka gane na ta'ala ne, me za ka fara ganewa? Farar riga ya sa. Idan jan riga ya sa, me za ka fara ganewa ka hange shi daga nesa? Kafin ka gane Alhaji ɗan Asabe ne, me za ka fara ganewa? Jan riga ya sa ko baƙar riga ya sa. To su waɗannan ko daga nesa ka hange su, abin da za ka fara ganewa shi ne akwai yunwa da tsoro tattare da su. Ba ka da buƙatar ka tambaya, ba sai ka je kusa da su ba. Yadda wanda ke nesa za ka fara gane shi da tufafinsa, to su tufafin yunwa da tufafin tsoro za ka fara gani a jikin su in ka hange su daga nesa. Shi ne fa za ka hallahu libasal ju'i wal khawf. Allah ya ce bima kanu yasna'un, saboda abin da kasance su aikatawa. Idan Allah yana so ya rugurguda al'umma, to abin da yake turo mata yunwa da tsoro. To yunwa da tsoro kuma abin da yake kawo shi ne rashin zaman lafiya. Allah ya koyi shawara ni'imomi da yawa, amma sai ga akwai ni'imar da ya kamata ya musu gori akan ta saboda muhimmancin ta. Wace ni'ima ce wannan? Allah ya ce falyabudu rabb hadha al-bayt. Su bauta wa ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba. Sai Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, sannan ya amintar da su daga tsoro, ya ba su zaman lafiya. Kenan babban ni'ima da Allah ke yi wa ƙasa, ya yi wa al'umma, shine ya zama babu yunwa, babu tsoro a cikin al'umma. To ni'ima ta gama sauka a cikin al'umma. Allah ka bar wannan ni'ima a Najeriya. Allah ka sa yunwa ta bar Najeriya, tsoro ya bar Najeriya. Ya ku bayan Allah, shi yasa hatta annabawa da Allah ya aiko, annabi in ya zo, babban addu'ar da annabi yake yi wa garinsu, ƙasarsa, al'ummarsa, shi ne a samu zaman lafiya a ƙasar. Annabawan Allah sun ɗauki zaman lafiyar ƙasarsu da muhimmanci. Idan annabawa za su ɗauki zaman lafiyar ƙasarsu da muhimmanci, dan mai malamai ba za su koyi da annabawa ba, tunda su ne magadan annabawa, su ɗauki matsalar zaman lafiya da ƙasarsu da muhimmanci? Annabawa Allah, Annabi Ibrahim, ana rama Allah ya ce wa iz qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه
Amma ka kawo mana ta suratul Baqara, to kuma je ka suratul Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Mu je gaba, mu je gaba.
تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Mu je gaba, mu je gaba.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة.
Mu je gaba.
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku saurara ku ji maganar annabawan Allah. Annabi Ibrahim shi ake cewa abul anbiya, baban annabawa. Duk annabawan da suka zo daga bayansa a cikin zuri'arsa suka fito. Babu wani annabi da Annabi Ibrahim ya riga shi zuwa duniya da wannan annabin bai da alaƙa da zuri'ar Annabi Ibrahim. Shi yasa ake ce masa abul anbiya, baban annabawa. Annabi Ibrahim yanzu yana so ya yi wa garin Makka addu'a. Sai ce rabbi ja'al hadha baladan amina. Ya Allah, wannan gari na Makka, Allah ka sa ya zama gari mai zaman lafiya. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Tsakanin ku da Allah, akwai zaman lafiya a Makka ko babu zaman lafiya? Alhaji ne yake zuwa aikin hajji a Makka wajen haji miliyan. Kowa ya ci, ya sha, ya kwana, ya tashi, ba mai tsoro, ba mai fargaba, ba ka tsoron kowa sai Allah. Saboda yana gwada zaman lafiya. Yanzu da ake hajji a Najeriya ake yi da in ai wata shekara, wata shekara na mutuwa. Zaman lafiya. Ya Allah, ka sanya wannan gari ya zama amintacce mai zaman lafiya. Annabi Ibrahim yana yi wa ƙasarsa addu'a. Ba wata kadai ba, a cikin surat Ibrahim nan ma Annabi Ibrahim zai ƙara yin wannan addu'a. Yace rabbi ja'al hadha al-balada amina. Ya Allah, wannan gari sanannen garin da Allah ka sanya shi zama gari mai zaman lafiya. Shi ne wani gari? Shi ne garin Makka. Mun je umra Ramadan tara tare da iyali. Za mu dawo sai muka zo muka sauka a wani hotel a cikin can. Mun shiga cikin gari, mun yi sayayya a kasuwa, mun shigo tafi ta dawo da mu. Sai iyali na ta manta wayarta a cikin mota. Sai da muka shigo har mun zo ɗaki, sai zuwa ka zo ya zo na waya. Na ce na kika waya a shagon da muka yi sayayya? Ta ce a'a. Ina da tabbas na shigo mota da waya. A cikin muka bar mota. Direba ta shigo waya. Ya za a yi? Na ce mu je da station ne kuwa. Muna zuwa muka ce musu ga shi ga shi. Tambaya ɗaya, abin da tambaya biyu suka yi mana. Tambaya ta farko, motar da ta kawo ku a wajen hotel ta ajiye ko ta shigo da ku cikin hotel? Muka ce a ta shigo da mu cikin, sai ta shigo da mu tukuna bakin ƙofar station an ta ajiye. Tambaya ta biyu, za ku yi tuna ƙarfe nawa ta shigo da ku? Na ce za ku yi tunawa. Misalin ƙarfe kaza ta shigo da ku. Abin da suka ce mana ku je ɗaki ku jira za a kawo muku wani.
Allahu Akbar.
Muka zo muka ta kawo mana. Abin da ba za su da ina da ba su ina ba da wani ba.
Da ya faru, akwai kyamara a hotel ne da duk motar da shigo akwai kyamara za ta fara yi da ɗaukar lambar mota kuma ta rubuta kayan yadda ta ɗauki mota. Iya abin da suke kawai a duba kyamara ne wata mota ne ta shigo daidai wani lokaci, a yanzu ga motar, ga kuma lambar motar. Nan take aka kira da ya gaba da ce an manta waya a hotel kaza, a mota mai lamba kaza. Jami'an tsaro lokacin suka ba da sanarwa mota mai lamba kaza duk inda take, ba a yi awa ne ba an samu mota. Dole kuma yana duba wasu ne da waya. Ba a yi awa ɗaya ba kuma yana ɗaukar ta goma. Muna gudu aka ce ga shi daga reception. Ɗaki ƙofar ɗaki aka kawo aka ƙwaƙwasa da su aka ce ga waya daga reception a dawo. Zan masa godiya ta kan mashi ya yi ya yi da shi. Za a tunanin cewa ko wani wani bai tashi haka. Ka tafi biyu ne yau ya yi ya yi ya yi ya iya abin da aka bace kawo. Idan ka saba zaman lafiya wanda zai yi wanda ba zai yi. Ashe annabawa ba abin da suke roƙa wa ƙasar su, da suke roƙa mata zaman lafiya. Idan ƙasa ta zauna lafiya, lokacin da kowane arziki za a sami, a lokacin da kowane ci gaba za a sami, a lokacin da abin da ake nema za a samu. Idan ƙasa ta zama ba zaman lafiya, ba abin da zai yi. Yanzu da ana rikici a lokacin da ana Abuja an sa kafin wanda ba da ƙarfi za mu yi shi. Wanda kuma juma'a za ta yi lokacin da ake sa da mawuya a masallatai, akwai da yake zuwa masallaci da kuma magana yau juma'a ba ya kamata a je masallaci. Mutum yana da lafiya ya zama kansa masu raunin imani. Kenan dole mu ɗauki abin da ya shafi zaman lafiya da muhimmanci ƙwarai. Abin da Allah ke faɗa wa Ƙuraishawa, shin ba su gani ga rikice-rikice a gefe da sauran garuruwa da ƙasashen da ake maƙwabtaka da su, amma wannan harami na wanda Allah ya sanya shi wani wuri a rikici? Annabi Ibrahim addu'a yake yi, yana: "Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika al-muharram ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون." يا الله، ga wani ɓangare na zuri'a ta na ɗauke na kawo su maka. Ashe duk addu'o'i da Annabi Ibrahim yake yi wa bai ba a yi da gaba ɗaya suna maka bai. A'a, wasu daga cikin bayan da ke ya kawo maka, amma saboda akwai wani ɓangare da ta yi shi a Makka, yake ganin ya zama wajibi a kansa ya addu'a maka da zauna lafiya. Mu ba wani ɓangare da ta yi da yake maka ba. Duka hanyar yake Najeriya, duka hanyar ya yake a Najeriya. Kana Najeriya, babanka na Najeriya, uwarka na Najeriya, matanka na Najeriya, ƴaƴanka na Najeriya, kawunka na Najeriya, babbanka na Najeriya, ya faru na Najeriya, ya Kano tana nan, ya Kongo tana nan, ya Gwargwal, an gwargwal ya zama a Najeriya. Ya ba da yin hankali kuma kana cewa Najeriya ta kama da ta kama. Yanzu na ce a yau shugaban marasa hankali na ƙasa ya kamata a kawo ko kuma da hankali. Kenan hanyar a samu zaman lafiya a ƙasa da security, duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasa wajibi ne ya gaya ƙasar za ta yi zauna lafiya. Shaida za ku ji da abu ya taso kai babu zaunawa sai da biyu sai da biyu. Yanzu da sai ku ce balle a Najeriya tsakanin Najeriya da Nijar. Na yanzu ya fi na haka. Kusa da ni rikicin daɗi tsakanin gwamnatin Nijar da ECOWAS.
Haka da kuma haka ba tsakanin su. Amma jama'ar Nijar da jama'ar Najeriya
Kai haɗe.
kan su yawon da kuma suna haɗe, kan suna haɗe. Dukkan su ba su yi ba, dukkan su addu'a su, dukkan su roƙon Allah suke kar a kawo fitina. To yanzu ba ma matsala ce tsakanin gwamnatin Nijar da gwamnatin Najeriya ba. Matsalar ta gangaro ta shiga cikin al'umma talakawa, ya zama tsakanin al'ummar Nijar da na Najeriya haka ne an samu matsala. Wasu na taɓa.
Wannan take haka.
Tana yawa da wani da bai abin da muhimmanci ba. In matsalar ta ci gaba da yin tafiya, sai ta yi na so ba a san tsakanin zuwa da zuwa za ta tsaya. Kuma duka da samun dalili kishin ƙasa. Ɗan Najeriya yana kishin ƙasarsa. Da kuma kishin ƙasa yake. In ma bai san ƙasar bai san kishin ƙasar wata kila yana yi saboda kishin shugabanninsa. Kuma bai kuma wata wata kila yana yi saboda kishin jam'iyyarsa. Duk da a yaro a dai cikin ƙasar. Faɗa mun wannan rikici idan ya ci gaba, su wane ne waɗanda musiba za ta fi shafa? Mu ɗin ne ba wasu ba. Mu ɗin ne ba wasu ba. Ya kai ga mutum daga nan Najeriya zai kunna wa kansa kyamara, ya yi rikodin, ya ce Nijar gaba ɗaya daga samanta har ƙasanta, ya ɗauko tsinuwa da la'anar Allah maɗaukakin sarki da nan. Ya ce duk mutanen banza ne. Sai wani yana shi kuma daga can shi ma sai ya fusata, shi ma sai ya sa kansa kyamara. Ya ce ya ɗauka ɗan banza su wasu Najeriya tun daga zamanin Shehu Ɗan Fodiyo har kan su Tafawa Balewa, har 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 sai ya fi da waɗannan ya tsine musu albarka. Ba ku taɓa ganin irin wannan bala'i. Yanzu kada da wanda da kake mutanen Nijar gaba ɗaya ka tsine musu albarka. Mutanen Nijar mutane su kai mutum miliyan 23. A cikin su akwai makarantar Ƙur'ani. Ƙarya ne?
Gaskiya ne.
Akwai limaman Juma'a. Akwai sarakuna masu daraja. Akwai dattawa masu daraja da ke ba 'ya'ya tarbiyya. Akwai 'ya'ya masu daraja da ke iyayen su biyayya. Akwai mata masu biyayya ga mijinsu suna bautar Allah madaukakin sarki. Akwai talakawa da ke cin halal suna bauta wa Allah. Duk ka tara su ka da musu albarka, ina za ka je da wannan bala'i ranar tashin kiyama? Kai daga Nijar da ka zo Najeriya mutum miliyan 250 ko sama da haka. Akwai makarantar Qur'ani, akwai limaman Juma'a, akwai sarakuna masu albarka, akwai wasu siyasa masu tsoron Allah, akwai malaman makaranta masu ba da tarbiyya, akwai mata masu biyayya ga Ubangiji masu sa hijabi, duk da mutane ba su da rabuwa da hijabi. Akwai bayan Allah da kullum da ake tsayuwa, akwai mata da kullum suna da hijabi. Haka ne ko haka ne? Yanzu ya kamata wani masu suna yi. Shi yasa shugaba ya kira gaba da Najeriya da maluman da ya duka mu tsoron Allah. Wannan da ce ba zai haifar mana ɗa mai ido. Malami shi ne ruwa an samu najasa sai ya wanke. Idan ruwan ne najasa ta taɓa ta kuma ya lalace. Bayan an gama wannan, ya ce sakatare take kama hanya ka je ga Nijar. Ku zauna da maluman Nijar ku tattauna, ku gano wata hanya za mu bi mu samu sauƙin wannan matsala. Yadda ku kira wa wannan. A yau lokacin Farfeso Mansur Isa ya wadata. Dr. Doka daga Gombe, Barista Rijiyar Zaki jiran lokacin da shugaba ya mun tashi a ciki. Wallahi matata tana azumi kwana 4, tana azumi ba samu zuwa ba ba. Matata a Kano kwanan ta 4 a azumi. An ɗaura mata leda ruwa cikin ya fi naira 10. Na ce shugaba, ga halin da ake ciki a gida. Ya ce haƙuri ta da Allah ya ba ta. Wannan matsala ce da ta shafi zaman lafiyar al'umma da zaman lafiyar ƙasa, ta fi kowace matsala girma. Kama hanya da yana kama hanya. Na ce ana ma da bismillah, a mana bikin da jirgi. Aka mana bikin da cikin da jirgi. Jirgi ya kamata ya bar nan ƙarfe 3. Aka daga jirgin aka bari shi ƙarfe 7. Mu da muke so mu sauka a Katsina ƙarfe 4, ana jiran mu, wasu sun taso daga Nijar, ana jiran mu mu je domin a kama hanya wuce. Ya za a yi? Shugaba ta sake sai wani tiket jirgi. Ko Kano suka uku. Aka sake sai tiket jirgi. Wani zai sauke mai na Kano.
Kano.
Sai da wani shi ya zama da airport. Ya kace an ɗaga shi ba wannan jirgin shi zuwa ƙarfe 9 da rabi. Na ce to ban tafi da yau. An sauka a ne. Hukumar jirgin da za ta jira. Aka kuma kama hanya muka shiga ne. Wallahi za ku yi mamaki. Idan kana da sai ka ɗauka duniya ma za ta fara ɗauka. Sai da muka shiga muka gane ashe ƴan uwa suna nan ba su manta da wannan ƙauna ta addini.
Allahu Akbar.
Tun daga bakin boda.
Ƙwarai.
Idan ka irin murnar da suke yi tun daga bodar Najeriya, custom namu, immigration namu, SS namu, addu'a suke yi, Allah ya muku lafiya ya dawo da ku lafiya. Allah ya muku albarka, aikin da kuke yi wannan al'umma, aikin da kuke yi wannan ƙasa, Allah ya zai saka muku da alheri. Mu kammala muka shiga. Kuma da ke ba a ta da wani abin da ake bugawa ba bugawa. Ina cikin wani da shugaban da kuma da ya yi Allah guda.
Allahu Akbar.
Tun daga nan ga alrama muka bi ɗan farko mata mai kai har muka shiga Nijar.
Take ta.
Take ta duk inda jami'an tsaro suke, kamin mu iso an san muna zuwa. In mun zo sai sun taso gaba da su.
Ƙwarai.
A sauke gilas sai malam don Allah a sauko a wani addu'a. Idan muka yi addu'a su ce malam a yi wa Najeriya da Nijar addu'a.
Allahu Akbar.
Da nan.
Ƙwarai.
Mu yi addu'a, mu yi addu'a. Mu yi shekara zuwa kan da za mu samu a kan Daga nan kafin mu tafi mu shiga da magana, lokacin da muka ɗauka ya fi lokacin da ya kamata mu ɗauka al'ada.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kan mu shiga da magana, ba mu san iya ɗan adam da muka samu an fito daji ana jiran malaman sunna daga Najeriya ke yi. Ina shugaba, wajen shugaba na da lafiya. Shi ya ce.
Wasu nan sun kwambo da Nijar suna jira.
Da yake sai dai muka sauka a Katsina, akwai tawagar da suka taso a kan su su ba ko da Nijar ba mu zo ba. Wallahi sanyin da ake yi a nan bakin boda kan kwana kan jiwa. Suka ce ba za su zo ba. Muka je aka yi wa'azi, banda aka ba ku wanda ya san ɗan adam ko za da mata da suke suwa. Wallahi aka kai kai. Hatta gwamnan da aka sai da ya aiko a gaya mana ya yi wani ciki ma ya ce samu dama a ba. Da aka tashi daga wa'azi, ‘yan agaji sun fi 30 zuwa sama haka, ya za a yi a sanya mu a cikin mota abu ya zaura ne. Saboda bayan haka kowa na so sai mun gaisa saboda zumunci da ƙauna.
Shedan ya ji kunya ko bai kunya?
A cikin kunya.
Bayan mun tashi washe gari, aka taro maluma tun daga baya, wasu maluma sun zo, shugabannin yanayi daga can sun sa taro da wakilai an zo, aka zo aka zauna. Menene babban matsala? Maluma sun ce mun gano jarabawa ce Allah ya kawo, mu yi addu'a Allah ya ba mu sauƙi wannan jarabawa. Amma daga abin da zai kawo mana sauƙi shine don Allah duk wata matsala da ta taso tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, idan a Nijar ne ta faru, malaman Najeriya kafin ku yi kar ku fara magana, mu ne yan uwan ku abokan da'awa, ku kira mu ku tuntuɓe mu, ba za mu ci amanar Allah mu ci amanar musulunci ba, za mu gaya muku gaskiya yadda abin yake domin ku san kan da za ku ɗora magana. Idan abin ya taso daga Najeriya, mu ba zuwa a nan Nijar, mun muku alƙawari ba za mu yi magana ba sai mun tuntuɓe ku, ku ne abokan da'awa, ko san ba za ku ci amanar Allah ku ci amanar ƙasar ku ba, za ku gaya mana gaskiya ya taɓa muku domin ku san kan abin da za ku ɗora al'umma. Idan muka samu wannan, to ko da an samu matsaloli tsakanin gwamnatoci, ko da kuma da ko da gwamnati, sarki ko da za mu yawa za mu hukuma. Mun kuma da wannan gwamnati na mutunci. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala. A ko'ina akwai wanda fitina suke jira. Akwai a ko'ina akwai ɗan siyasar da za su iya kawo da ƙasar su ba haƙi saboda jin buƙata. A ko'ina irin wannan kuma ba za su so ba, za su farin ciki a samu zaman lafiya. A kasuwa, wanda da kuɗi 250,000 ya je kasuwa ne siyayya. Wanda kuma yana da jari ya ɗauko kayan ya kawo kasuwa ne siyayya kana. Wanda kuma shi ne zai kawo da zai ba tare da kwana da kayan sayarwa. Shi ma ya ce bari mu shiga kasuwa da gani mai faruwa. Yanzu mutum yana kasuwa mutum uku. Wannan yana da kayan sayarwa. Wannan yana da kuɗin saye. Wannan kuma na abu ne ba kayan sayarwa ba kuɗin. Cikin guda uku na waye zai zo kasuwa a samu rikici da wani ne? Da zarar su aka su ne. Mai kuɗin da zai zo kasuwa da wani ne? Mai kayan sayarwa kasa zai zo kasuwa da wani ne? Wane ne zai buƙaci kasuwa da wani ne? Shi wani abu da shi zai buƙaci kasuwa da wani. Saboda ba kuɗi, ba kayan sayarwa. Domin muna da kuɗi, muna da kayan sayarwa. Za mu zo da wani ne? Ba za mu zo da wani. Za mu zo a ci kasuwa lafiya, a gama lafiya, a koma gida lafiya. A lafiya. To akwai da ta samu wannan. To irin wannan duk mai yin social media, hatta cibiyoyi, wasu daga cikin cibiyoyin jami'an tsaro sun yi kuma sun tabbatar da haka. Tun daga ranar kashi 70 cikin 100 na rikita-rikitar da ake yi da mai da ƙasar da da ake yi tsakanin da malamai, tun daga lokacin Allah ya kawo sauƙi.
Ƙwarai wallahi.
Aka yi zama
Gaskiya ne.
To wannan ƙasar kuma sai ta kara kawo wani hankali. Ya za a yi sai sun kawo ne. To a yi sai mu sauƙi da wani gobe. Yau ba wa abin da muka na
Ya ta mai.
Na ɗaga wata da muna ba wa masu aka ba da yawa mata da na yi da yadda mutanen Najeriya suka mutanen Borno suna aka rigima Boko Haram, talakawa suka yi hijira suka koma Diffa a cikin jamhuriyar Nijar. Ko haka?
Gaskiya ne.
Bai da aka ba wanda ta hali. Za a ga cewa mutane sun kai mutum 200,000, amma ana kare sai yayi.
Mutanen su ba suka karɓe su, suka ba su masauki, suka karɓe su hannu biyu. Wasu daga ciki da aka fara wannan rigimar Najeriya ba ko su zuwa Najeriya ta ce su dawo su ba su ba. Suka ce su suna kan zuwa su zuwa ba kai. Wasu har sun yi aure, sun haifi 'ya'ya, suna da sauran 'ya'ya. Da a cikin su da ne mutanen da ba da ne mutanen da ba su ne duka su kamun da za a wa wasu ɗaya ba su da ne yawa ya ce da su zai Najeriya ba su zai ba ko. Akwai masu da ta wani gida da aka samu a gyara da aka gida da matsalar da saboda ya ka tafi da shi da Najeriya. Ya ya kuma ya ka tafi da ba ba sai da ba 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 ba. Akwai da kuma da kuma da ba ba ya ne zai kuma ya ta ya ya kuma da ya ta ya ba ba ya ta ba ba a yau ba a ya ta ba. Bayan wannan bayani na ce ku taɓa ƙara da ruwa yanzu ka nan kwashe hularka a ce za ka raba mu sai idan za ka iya raba ba mu iya raba. Sai suka ce da muta mu gaba. Sai aka ɗauki wasu zaɓe da muka a baya, sai aka sake jonawa da wannan, sai kuma aka fara turawa Yarbawa a jihohin South da kudancin Najeriya. Aka ce to ga wani da zai kuma ya je Nijar, ya zaɓi da Yarbawa, ya yi da shugaban ƙasa shi a guje, domin shugaban ƙasa da ke sa a guje ya yi haka. Saboda haka yanzu ya kawo rigimar ƙabilanci a Najeriya. To, na ji shugaban ƙasar Najeriya ya rasa da wani abu. Shi shugaban ƙasar Nijar ba.
Ba kwanci take ita ma.
Ba za ka Ba sai da ya da hular soja take.
Da kwanci take. Soja ne.
Ba faɗa Allah.
Da rawa ake cikin su.
To da wani. Tare haka su ko suna so suna cikin rubutu sun gani. Allah ka tsare mu a wannan ƙasa.
Amin ya Allah.
Allah ka tsare wannan ƙasa. Ya Allah, jami'an tsaro masu kishin wannan ƙasa da gaske, Allah ka tsare su. Allah ka taimake su. Kuma wannan karan mun ƙara tabbatar da kuma masu kishin ƙasa. Wallahi ba tabbatar da wannan. Akwai wanda suka yi ƙasa a matsayin amana. A mu da muka ce ba za a kawo da mutum da ke riga ba, da kuma su ne suka kawo da ba da mutum da ke riga sai da wanda ba ta da ba ko in wanda ka san da faso shi wanda ba idan ka ba da sai ka yi da ba ko na koma ibada ko na koma ibada ko su ne kuma na lokacin da ba ko in ba kuma ba ta ba.
Ƙasa ɗaya ake.
Da ka bar tambaye a duk ƙungiyoyin addini da ake da su a Najeriya, wace ƙungiya ce take da alaƙa mai ƙarfi da Yarbawa da suke samu kamar ƙungiyar Islam?
Babu.
Idan akwai ta yawa. Duk wata ƙungiya da ke Najeriya, mu je Ibadan, United City in Africa, a ƙirga masallatan ta a garin Ibadan, a ƙirga masallatan ƙungiyar Izala kuma tamu. A ƙirga wata ƙungiya ta addini, a ƙirga masallatan ta, a ƙirga masallatan. Akwai da zai
Babu.
Akwai wani wanda ake cewa cikin wuri ma da zai canza maka suna da yawa.
Allahu Akbar.
Ba wani wuri Allah ta duniya.
Ƙwarai da gaske.
Ku je da ku gani da masallatan mu da masallatan kowace ƙungiya ta addini a Najeriya a Lagos, kowace da masallatai masu yawa. Mu je da Osun, a je Osogbo. Faɗa mana me ka ajiye a wurin da muka ajiye a wurin. Tabbata da a guda Owo, mu kai Shagamu. Nuna mana abin da ka ajiye a wurin, mu nuna maka abin da muka ajiye a wurin. Duk waɗannan wuraren da za da ba zo da hawa ba, Izala ta kafa makarantu, ta asusa masallatai da ƴan agaji, ana kowa cikin musulunci ne ma. Fara ba da ba ta wannan. Fara ba. Kai, wannan zuwa ɗan siyasa ma suka yarda cewa da ‘yan arewa da Yarabawa su haɗa kai siyasa ya shafa ne, wannan a Izala ta kwaikwaya. A Izala aka kwaikwaya. Kuma ku san wannan. Lokacin da shugabannin ƙungiyoyin addini na Yarabawa suka kafa ƙungiya da suka kira da Federation of Ahlus Sunnah in Nigeria. Suka kafa wannan ƙungiya, ƙungiyoyi ne na Yarabawa. Allah ya gafarta wa Farfesu, ne da ke zo da shi. Farfesu ne ya rawa ne da wani abubuwa a zai Allah ta fara da shi. Yau da sake kuma ce da shi ka ji ba ba wannan suna. Wanda ba da kuma da za ka sake kuma da shi. Profesa ne da yau, sai ku so ba san da. Farfesa ba wanda yake ba a kan harshen Yarbanci. Dama da yau da kuma ya yi ilimin harshen Yarbanci sai da zama farfesa a harshen Yarbanci. Allah ya masa rasuwa. Ko kwanan da shugaba ya tura shan tarihi ya ba ka tura kafin ya je ya duba masa iyalan wanda ba wa Allah ya shugaba ya dawo, shugaba da rahoton cewa ya ba lafiya, kamar ma har an yi mata kama.
Inna lillahi.
Addini ne ba ya da shi, suna da tsara, amma ya da kuma shugaba da yake hukunci ba sai ya tada mutum daga nan ƙasar a je har can a je a gano halin da iyalan su ke ciki, a zuwa ba shugaba labari ko a kotun da ya kamata shi. Suka zo suka gano suka samu shugaba, suka ce mun faɗa ka kai da kuma na wannan wuri. Muna so za mu yi tarurruka a jihar Oyo da jihar Osun, muna so ka halarta. Daga nan wurin muka tashi, ai an zo da yawanci a haka. Mu da ba yawanci sai da wani da hankali. Wallahi Farfesa nan da ya zo yana yi wa Allah kirari, to yana harshen Yarbanci, yaren Yarbanci, wallahi malamin da yake fara fasa yake ba, amma ya ce da Yarbawa yadda suke kuka suna faɗin an kona musu waye Allah, ba ka san da za ka fashe da ba. Wala ba ka san da za ka fashe. Sanadiyar faruwar wannan, shugaba ta sakatare dole mu kulla wata alaƙa mai ƙarfin gaske tsakanin ƙungiyar Izala mu nan arewa da ƙungiyar Yarbawa. Dole mu kulla alaƙa. Na sai da ya yayi ya ce mu shirya conference na kowa. Conference mu kai shi Lagos, mu kai shi Tafawa Balewa Square a Lagos. Ko tuna?
Na'am.
Sai da muka kai wajen mutum biliyan, Tafawa Balewa Square ta ɗauka mutum biliyan 1. Sai da muka cika.
Ƙwarai kuwa.
Aka yi abin gani. Ko a cikin wasa a Yarbawa. Waɗanda da suke surutu a kanta, ita ce da wani da ta fara. Ya sa kayan wannan da muke magana a kan ita na saka.
Ƙwarai da gaske.
Ni ma na kama kawo na bakwai.
Ƙwarai da gaske.
Sai ka kuma da wata ya ta.
Ita ya sa.
Ita ya saka. Ba ko da kafin wata hula ta.
Euro.
Ita ya saka. Ba da abokan cewa ka ga mu ta gida. Ita ya saka. Ana ba fa.
Ita na saka.
Dr. Lalo, an yi wani ya ko an da daga ɗan da ya ba.
Ƙwarai.
Ya sa ne ko ko da za ka kai.
Taro aka kuma zo aka yi conference. Janar Buhari da wani shugaban ƙasa ya halatta. Haka ne?
Sosai.
Sarkin musulmi ya halatta. Na wani saboda shi yau da shi kullum da zai yi ya halatta. Farko da yana tafiya ya halatta.
Ya je.
Wannan Kaduna na lokacin kafin wani Buhari. Labaran yau gwamnan Kaduna ya halatta. Gwamnan Osun a yanzu da saura yana cikin waɗanda suke gabatar da bincike a kan haka. Shugaban ƙasa zai rubuta ya haɗa Tinubu abin da ya sa da ban taron ba, wata jami'a a South Africa za ta bashi digiri da ya ce to ku haƙuri sau uku ana daga taron saboda ba da lokaci. In na ƙara ɗagawa ba za su ji daɗi ba. Amma gwamnoni na Yarbawa guda shida zan ba ku guda uku ne da guda uku ba.
Allahu akbar.
Kuma ga ɗaya. Ya kuma kira su duka ya ce ku ko ku ko ko ko. Tare da kuma ne duk da Buhari da sauran suka da malaman addinin Yarbawa gaba ɗaya da malaman addini da kare wasu haɗa kansu. To ai kuma da a cikin za mu haɗa kanmu ko da ake cin zaɓe a samun da ke dawo. Wani ta ake da ke dawo. Mu muka ba da satar ansa, a ɗan aka samu ansa. Kuma da ɗaliban da kuma da yake da magana. Wanda ya sa ta 2029, 2019, 2019, muka sake kai wannan conference a kare shi a Lagos. Kare a zaɓe da Buhari na biyu. Duk limaman Yarbawa sai da su suka haka da suke yawa. Wanda ya yake wani wani ko kace za ka ce wani baba, wai tsayayya tsakaninmu da ƴan uwa Yarbawa sai ka ga fara. Da ni ba ta kasa da dai ko da idan kana da hankali, ya za a yi tafiya tsakanin kwalta da kaya? Mai hankali, ya za a yi shi kwalta da kaya? Bari ka zo tsakanin wahala a kan Najeriya, wata ƙungiya ce ta yaki da ƙabilanci a Najeriya. To ya za ta ci gaba yaki da ƙabilanci ko ba zama gwamnati da ƙabilanci? Su wa ke karanta wa mutanen Najeriya? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya. Inna khalaqnakum, lalle mu halice ku min zakarin wa unsa, daga namiji da mace. Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban, mun sanya ku continent continent, ƙasa ƙasa, nan Najeriya, can Niger, can Ghana, can kaza, can kaza, nan Afirka, nan Asia, nan North America, nan South America, nan Middle East, nan kaza, mun sanya ku continent continent.
Inda Allah, inna akramakum inda Allah
Atqakum.
Wanda shi girma a wurin Allah shi ne atqakum, wanda ya fi takawa da tsoron Allah. Kenan dukkan ƙabilu da ake da su a duniya, mai daraja a cikin shi ne mai tsoron mai tsoron Allah. Sannan da yawa wani kamar da sauran ƙabilu ɗayan wani uwa ɗaya uba ɗaya sun ke suna bayan za a yi wata ɗin wata biyu tare da shugaban malama daga Kano ba su kawo ziyara a shi ba. A kuma tattauna ya za a taimaki addini a kudu da arewa. Yanzu haka abin da muka magana a kan shi shine ya za a yi a buɗe studio na magana a kudu a Lagos da Ibadan, yadda malamin da yawa.